Huɗubar mu ta yau, 'yan uwa, tana karantar da mu akan lilwa da kuma yanayi na talauci. Idan bawa yana cikin lilwa, ya gode ma Allah cikin wannan lilwa, kai ya saba masa. Sannan idan yana cikin yanayi na jarabawa na rashin abu, shi ma wannan yanayi jarabawa ce, ya gode ma Allah, kada ya saba masa. Wato kenan da yanayi na rashi da yanayi na samu, dukkaninsu ana son bawa ya gode ma Allah. Ina gode ma Allah maɗaukakin sarki, ina gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah tsari daga sharrin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda duk Allah ya shirye suwa, tabbas ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar suwa kuma ba mai shiryar da shi. Na tabbata, na shaida, na sakankance ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bi da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne. Ya ku bayan Allah, ku kiyaye Allah, shi ko sai ka sami Allah gabanka. Ka tsare Allah, sai ka samu Allah ya tsare ka. Ka kiyaye dokokin Allah, sai ka samu Allah ya kiyaye ka. Ka nemi taimako, ka san Allah a lokacin da kake cikin wadata, shi ko Ubangiji ya san ka, ya taimake ka a lokacin da baka da, a lokacin da kake cikin tsanani. Ka sani cewa duk abin da ya kuskure ma an ɗauka da a kai ma aka ce ai ba kai aka ce a kawo mu ba wani, to sai aka amshi wannan abin aka kai ma wancan, wannan abin ya kuskure ka, lalle abin ko da ma ba naka ba ne. Lalle duk abin da ya same ka, wannan abin kuma bai, abin da Allah ya kaddaro ya same ka, wannan abin kuma ba zai kuskure maka ba. Mala ya ce kasancewa lalle nasara tana tare da haƙuri, lalle shi ko farin ciki shina tare da baƙin ciki, lalle tsanani yana tare da sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Ya ku bayan Allah, ka sani bawa idan ya kasance ya yi aiki zuwa ga Allah, to za a ɗaga aikinsa a lokacin da yake cikin lalwa da lokacin da yake cikin ni'ima. Sai a ɗaga aikinsa zuwa ga Allah, sai Allah ya ɗauki wannan aiki matsayin aiki mai kyau zuwa kusanta shi zuwa ga rahamarsa. Idan bawa ya afka a cikin tsanani, yana cikin yanayi na talauci da rashin samuwa, bai samu wadata ba, to Ubangiji yana karɓar addu'arsa, yana kuranye masa baƙin ciki idan ya koma masa. Lalle lokacin da kake cikin lalwa, ka san Allah, shi ko Allah ya san ka a lokacin da kake cikin tsanani. Kuna da labarin kissar Annabi Yunus ibn Matta, wanda ɗaya daga cikin annabawan Allah ne. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin sa a cikin surarraki da yawa cikin Alkur'ani mai girma, musamman suratul Anbiya. Allah da kai ne ya faɗi wadan nuni idh dhahaba mughadiban. Ambaci labarin Annabi Yunus ibn Matta, shine Dhannun, lokacin da ya bar garinsa yana mai cikin hushi, lokacin da ya kira al'umma su bi Allah suka kiya, ya kira su ɓoye, ya kira su bayyane suka kiya, sai ce ku je ku jira azaba Allah bayan la'asar. Az-zuhur ta yi, bai ga Allah ya kawo azaba ba. La'asar ta ƙarabo, bai ga Allah ya kawo azaba ba. Kawai sai ya je ya haɗa kayansa, sai ya kama hanya ya shiga cikin jirgi don ya tsallake kada su zo su yi masa shammata maƙiya, shammata abokin adawa. Lokacin da ya shiga cikin jirgi, sai suka ga jirgin kuma ya canza yana tangadi. Sai aka ce to lallai wannan jirgi akwai wani abu wanda ya faru, ko dai akwai wanda ya bar garinsa ba tare da izinin mai gidansa ba, ko akwai bawa wanda ya tsere ba tare da izinin shugaba ne ba, ko akwai wanda ya saba ma Allah ne. Don haka a yi ƙuri'a. Fasahama, sai aka yi ƙuri'a, wa kana minal mulhadin, sai ya zama cikin wanda ƙuri'a ta laƙe ma. Sai aka ce to lalle bawan Allah ka yi hankuri. Sai aka ɗauko shi cikin wannan jirgi, sai aka kaɗo shi cikin bakin taga jirgi, aka kaɗo shi cikin ruwa. Ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun kihi, aka kaɗa shi. Yana cikin wannan, Allah madaukakin sarki ya ce sai Annabi Yunus alaihi salam kuma sai gashi ya ambace mu, yana ta tuna mu, yana ta maimaita mu, yana ta yawan ambaton mu, yana kabbara mu. A lokacin da ya san Allah lokacin cikin yalwa, haka kuma ya san Allah a lokacin da yake cikin tsanani. Kadiba duhun dare, ga duhun kihi, yana cikin cikin kihi, ga duhun kuma yana na kihin, ga duhun dare, ga duhun ruwa. Amma Allah ya ce fanada fi dhulumat, ya kiraye mu cikin duhoi, Allah ilaha illa anta, cewa ba abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, Allah tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minadh zalimin, ni na kasance a cikin azzalumai. Wannan kalimar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Adabul Mufrad cewa duk wanda ya karanta ta ƙafa 40 a lokacin da bai da lafiya, ya tofa da niyyar Allah ya bashi lafiya, Allah zai bashi lafiya. In ma bai ji dama ba, Allah ya kaddara ya mutu cikin wannan rashin lafiyar da ya karanta wannan, to Allah madaukakin sarki duk zunubin da yawa Allah, Allah ya yafe masa. Annabi Yunus yana cikin wannan yanayi ya tsallaka a cikin garin su, amma Allah ya karɓi addu'a, illa yayi gaugawa da ya daga. La'asar na yi sai dai so haka Allah ya cinciko wani girgije tare da duci da duhun wuta da duhun gumagumai na azaba da kyankyashe na wuta, ga suna gani ya tunwaro su, zai danne su ya kashe su. Sai suka ce to lalle akwai matsala, mu yi ƙoƙari mu je wajen annabin Allah mu gaya masa mun tuba.
Za mu karɓi da'awarsa, za mu karɓi abin da ya zo da shi, domin me? Domin mu yi ƙoƙari Allah ya jaye muna wannan matsala. Ko da suka je gidan Annabi Yunus ibn Matta, shi ko bai nan ya hita. Allah madaukakin sarki sai da yawa Annabi Yunus alaihi salam magana cewa ya dawo, lalle ga al'umma ce alƙawalin nan da ya ce za a yi, Allah ya cika wannan alƙawali, zai cinciba musu azaba. Daga baya suka tuba, Allah ya yaye wannan azaba. To mene wannan huɗu ke nuna mana? Cewa Annabi Yunus ibn Matta gashi yana cikin yanayi amma ya tuna Allah, yana cikin yanayi amma ya ambaci Allah, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa, wa kashafna ma bihim min durrin. Allah madaukakin sarki ya ce mu hakurin yi masa abin da yake na damuwa. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. Allah ya ce sai muka tsirar da shi cikin damuwa, cikin bakin ciki. Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Irin da muka tsirar da Annabi Yunus ibn Mata, haka idan mumini yayi imani da mu ma za mu tsirar da shi. Allah ka tsirar da mu. Wannan yanayi da muke ciki na rashi, yanayi na talauci, huɗubar tana da alaka da wannan karatu. Fir'auna kafiri mai musu, mai jayayya, mai manci Allah, lokacin da ya shiga cikin yanayi aka kada cikin teku, ya ga mala'ikin mutuwa ya sallama masa zai gagare rayuwarsa, sai ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Na yi imani da wannan da ba abin bauta da gaskiya sai shi, sannan kuma na yi imani da Allah nan da banu Isra'ila suka ba goyon baya, in zamo cikin musulmai. Allah ya ce yanzu bayan ka saba mu na gabanin wannan ka kasance cikin mabannata, to yau za mu tsirar da kai da jikinka domin ka zamo aya ga wanda za zuwa bayanka. Fir'auna inda yayi ya ce ya amantu bi rabbi Musa wa Harun. Akwai mai tafsirin Ibn Jarir Tabari cewa inda ya wada amantu bi rabbi Musa, har yanzu akwai kingin girman kai. Musa abbe son wadi cikin bakinsa saboda tsabagen girman kai. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin la yadkhulul janna. Duk wanda yake da nauyin azzarra na girman kai ba shiga aljanna. An tambayi Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, menene ake ce ma girman kai? Sai ya ce badarul haqqi wa qamdun nas, kin gaskiya da walakanta mutane, wannan shine girman kai. To Allah ya kare mu, ka san gaskiya ka ki aiki da ita, sannan da rena jama'a, wannan yana cikin nau'i na girman kai. Ya kamata ga bawan Allah yayi ƙoƙari a cikin wa Allah da'a cikin lilwa a lokacin da yake cikin wadata. Ka zama kana wa Allah, kana da dukiya, aka kana gina makarantun ne, kana gina masallatai, kana ayyuka na alkhairi lokacin da kake da wannan dukiya. A lokacin da dukiya ta shiga wani yanayi na karewa, shi ko Allah sai ya yi mi, sai ya tuna da kai, ya ƙara kawo maka wani abu wanda baka tsammani. Lallai ka san Allah cikin talauci, to shi ko Allah zai san ka lokacin da kake cikin wadata. Kuna da labarin kissa wasu mutane guda uku da Imam Bukhari ya kawo mana da Imam Muslim a cikin littafansu mafi inganci bayan Alkur'ani. Lokacin da suka cike cikin kogo, sai wani malmalallen duci mai girma sai ya tsaya bakin kogon, sai ya ruhe musu hanya, suka rasa hanyar da za su bi. Sai suka yi tawassuli da aikinsu na ƙwarai wanda suka aikata a lokacin da suke cikin lilwa. Ɗayansu sai ya ɗaga hannayensa ya ce ya Allah, ina da uwa da uba suna da rai, ban cin abinci sai na kawo musu, ban karyawa sai sun karya, ban ci da iyalina sai na cishe su. Ya Allah, wata rana na ɗauko abinci da ni in kawo musu, sai na ci mun suna kwana. Fa wajada na imaini, ni ci mun suna kwana, ni kitashe su karon su ya ɓaci, ni riƙe abincin nan na karin kumallon su na marecen su, ni riƙe shi gaba ɗaya saman kai na ban tashe su ba. Sai da sahiya ta waye suka tashi suka gane ni, suka amshi wannan abinci suka ce ya Allah, idan danka ni ba su wannan abinci, Allah ka sa wannan duki da ya hana mana wucewa ya dan ƙara ba. Sai duki ya ƙara ba, bai samu ba su samun iko wucewa gaba ɗayan su. Sai na biyu daga hannayen sai ce ya Allah, na yi ta aiki wanda ina tsammani na yi saboda kai, na riƙe amana, na sa wasu mutane ma'aikata aiki, duk sun yi aiki, na sallami kowa, amma wani mutum sai ba kuɗin sa ya tafiya, sai da aka yi shekaru da yawa nisa kuɗin sa ne sai dabbobi, ni kama yi masa kiwo, sai da tara garge na raƙuma da garge na shanu da na tumaki da na awaki da bayi. Ran nan sai ya dawo ya ce bawan Allah, shekara 30 da suka wuce ni ka taɓa sani aiki, na zo ka biya ni aikin da zai kaga duk wannan gargen da ka gani da wannan raƙuma da shanu da tumaki da awaki, duk wannan da bayi dan ga duk naka ne. Sai ce la tastahzi'u bi, kake izgili da ni. Yace wala ba izgilanci ba ne, dukiyar ka ce ni juya ta har ta kai wannan yanayi na wadata wannan dukiya. Da ƙarshe sai ya gargada wannan dukiya, Allah ko godiya bai ba, kuma ban taba tatsan nono cikin wannan raƙuma ba, Allah ba amshi ko guda ba, Allah idan danka ne, Allah ka sa wannan duki ya ƙara ba. Sai duki ya ƙara ba. Na ukun su sai ce ya Allah, na yi aiki ina tawassuli da wata diyar kawo mu wadda tana da kyawu, ita ce mahi soyuwar mutane a cikin al'umma, a duk duniya babu macin da nake so irin ta. Na nemi mu yi lalata baɗala da ita ta ƙiya. Sai wata rana talauci ya same ta, ta zo da kanta ce kana nan akan sona? Nace mata eh. Tace to ba ni abin da ka bani mu je mu yi badala. Ni ɗauki dinari 120 bata, ala an tukhalli baini wa baina, akan ta keɓanta da ni da ita. Ya Allah, sai da ni keɓanta ta tube tsirara, ni tube tsirara, Ya Allah, sai da ne afka ma kawahunta, tsakankanin kawahunta al'aurata kawai za ta shiga cikin al'aurata. Sai ce mini ittaqillaha wala tafuddil khatama illa bi haqqihi, ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe marhi sai da haƙƙinsa, kakka yadda ka sadu da ni, ba miji na kake ba. Ya Allah, sai ni batta, ni bar dukiya Allah don ka, idan don ka ni bari Allah ka sa wannan duci ya ƙara ba, sai duci ya ƙara ba. Wannan shine tawassuli sunni. Sun yi tawassuli da ayyukan su, kuma Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukan su, ya sa kuma sun samu karɓaɓɓen aiki, kuma Allah madaukakin sarki ya sa sun samu nasara. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa lallai nasara yana tare da haƙuri, farin ciki yana tare da baƙin ciki, shi ko tsanani na talauci yana tare da sauƙi. Ya ku bayan Allah, ku yi riko da ayyukan ku hanyoyin da za ku samu tsira a nan duniya. Ku ji tsoron abubuwan da ke wajabta muku halaka da minahici. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron zalunci. Lallai zalunci duhu na ranar tashin alkiyama, kuma ranar tashin alkiyama Allah madaukakin sarki zai zo da wanda ke cewa a bari sai an zo can. Ka san akwai wanda zai hisgan ma kuɗi ka ce wani ba na abina, ce a bari an zo can, bari an zo can, duk abin da za a yi a yi. To kan nan ai kaga yayi daidai da maganar kafirai na cewa yattan wani Walidu ibn Mughira ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mi Allah ya tanadar mu wanda ya saba masa, ya ce akwai wuta kuma alaiha tis'ata ashara, ya ce saman wuta akwai mala'iki 19 suna, ya ce ai da 21, ko wani mala'iki sai ɗana ya kama guda, sai a je can a kwama da su, sauran biyu ma za su kai ni cikin aljanna. Wannan kaga ya daidai da irin wannan kafirci na Walid ibn Mughira. To duk wanda ya ce a bari sai an zo lahira, to lalle ya tabe tabewa mabayyana. Ya Allah ya kare mu. Wanda ya riko da littafin Allah zai zamo dalili wanda zai zamo wa watan tsira a nan duniya. Wanda ya kauda kai akan ayoyin Allah, ya ƙi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shaidan zai masa wakilci kuma zai daddaure shi inda ba a tsammani. Ya ku bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku tausaya ma waɗanda suke na ƙasa gare ku, sai Allah ya tausaya muku. Ku tausaya ma marayu, ku kula da waɗanda suke gajiyayyu, sai Allah madaukakin sarki ya kula da ku. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Warda Allahu 'anil khulafa'ir rashidin al-a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa 'anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.